Rabon, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam Gwarzo ya ƙaddamar a madadin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a asibitin Shaka Tafi da ke garin Birji a ƙaramar hukumar ta Madobi a ranar Talata, ya mai da hankali ne kan inganta lafiya al'umma a garin da rabon gidan sauro mai magani domin yaƙi da zazzaɓin cizon sauro tare da kare lafiya daga kamuwa da cutar.
A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda aka gani, ya zo wannan karamar hukuma ta Madobi don kaddamar da wannan ayyuka na gwamnatin jihar Kano. Lafiya, Bahaushe ya ce, uwar jiki. Ɗamarar da ake ta ja kullum shine yaƙi da zazzaɓin cizon sauro. Maganar zazzaɓin cizon sauro ta zama gidan kowa da akwai. Don haka maganar zazzaɓin cizon sauro tana cikin abin da gwamnatin jihar Kano ta sa gaba na yaƙi da shi da sama wa al'ummar jihar Kano lafiya. Akwai maganar raba gidan sauro da yadda ya kamata a yi amfani da shi don mutane su ci gaba da kare kansu da iyalansu daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauro.
Gwarzo ya yaba da ƙoƙarin ma'aikatan lafiya ta jihar Kano bisa jagorancin kwamishinan lafiya Abubakar Labaran Yusuf, tare da yabawa gudunmawar da ƙungiyoyi da hukumomin lafiya ke bayarwa a faɗin jihar Kano. A don haka ya yi kira na musamman ga sarakunan gargajiya da su kasance masu wayar da kan al'umma game da tsaftar muhalli.
Don haka gwamnati ta ƙarƙashin ma'aikatar lafiya, muna ji abin da Dr. Abubakar Labaran ya mana bayani na irin gagaruman nasarori da muke samu. Haka muke kira ga al'umma, yanzu lokaci ne na damuna, mu kula da muhallinmu, mu yashe magudanun ruwa, mu tsaftace gidajenmu da bayan gidajenmu da ɗakunanmu da bayan ɗakunanmu. Muna kira da dukkanin masarautunmu, hakimai, ci gaba da jan hankali na dagatai da masu unguwanni. Dagatai su ja hankalin masu unguwanni a sa ido a kan muhalli. Duka wajibi ne a matsayinmu na shugabanni mu sa ido.
A nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yabawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bisa ƙoƙari da yake yi na bunƙasa harkokin lafiya tare da gyaran cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko.
Mun ga yadda mai girma gwamna ya amfani da hukumar mu ta Primary Health Care Management Board. Ita ma wannan hukuma babban aikinta shine kula da lafiya a matakin fari. Mun ga yadda mai girma gwamna ya assasa yadda ake ba da rigakafi, wanda a yau ɗin nan ma ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi shine rigakafin nan. Alhamdulillah, mai girma gwamna, muna matuƙar godiya ga wannan aiki da aka yi.
Taron dai ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin UNICEF da inshorar lafiya da haɗin gwiwar daraktocin kula da lafiya a matakin farko na ƙananan hukumomi. Rahoton kenan, Ummi Awal Ɗanbatta a labaran Himma.